Ina da yaƙini duk wanda ya yi PDP a jihar Zamfara, duk wanda ya yi gwagwarmaya an ka samu nasara, an ka kafa gwamnatin mai daraja Gwamna Dauda Lawal tare da shi, babu ko shakka yana da lada, yana da sakamako wurin Ubangiji, saboda ya zama sila alheri.
Amma al'ada
Duk abubuwan da aka yi a cikin jihar Zamfara na alheri, tabbas zai samu lada. Sannan la'ada ma kuma menene, daidai gwargwado ana ƙoƙari a ga cewa an taimaka ma a jihar Zamfara ya farfado da ita daga inda an ka hito. Shi yasa ko yan PDP, yan adawa dai ka cewa yan PDP na cikin wani yanayi ko wani abu, babu, ni ban san PDP ana cikin wani yanayi ba. Na san lahiya lau, kuma muna da kyakkyawar alaka tsakanin mu da tsaro. Kafin zuwan mai daraja Gwamna Dauda Lawal da zuwa yanzu, mu mun san an samu sauƙi, saboda idan ko inda ka ce Anka ɗin da Bukuyum da ina, in ka auna da baya zuwa yanzu, alhamdulillah an samu sauƙi, tunda 'yan Anka ɗin suna zuwa a gari suna fitowa, 'yan Bukuyum ɗin suna fitowa. Rabon da ka ji an yi wannan, alhamdulillah. Matsalar ga daɗaɗɗiyar matsala ce, gadon ta yi shi mai girma Gwamna Dauda Lawal. Kowa ya sani a matsalar tsaro an daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, amma zuwan shi yanzu, alhamdulillahi. Sannan a garin Gusau ɗin da ake magana an fifita ko an gyara ko an wani abu, babu ɗan jihar Zamfara wanda bai da alaƙa in one way or the other da garin Gusau. Matsayin shi babban capital, gidan gwamnatin jihar Zamfara Gusau yake, dukkanin ma'aikatun gwamnati na jihar Zamfara cikin garin Gusau suke. Idan kana ɗan Anka ko ɗan Gumi ko ɗan Tsafe ko ɗan ina, kana aiki na gwamnati a Ministry of Education, Gusau kake, nan zaka zauna, nan zaka aiki. Idan Ministry of Health kaka aiki, Gusau kake. Don haka duk wanda ya yi magana akan garin Gusau, babu wanda bai da ala. Yanzu kowanne da nake magana akan shi, wanda ya zo ya wannan magana ya ce ƙauyen su ba ruwan gwamnati da ƙauyen su, an fifita Gusau, tsakaninka da Allah, a Gusau yake zaune ko a ƙauyen su?
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kamar kullun, sunana Honorable Lawi Bello, Technical Assistant Media Hub a ofishin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara.
Honorable Lawi, akai akai hakan shigo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, inda muke tattauna da kai akan maudu'ai mabambanta. Za mu so a yau mu san da wani saƙo ka zo mana da shiya.
Na'am, alhamdulillah, Malam Abdulmalik, kamar yadda ka sani, duk da yake yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokacin siyasa da saura, yanzu lokacin gudanar da mulki ne. Amma duk da haka ya zama wajibi gare mu a kasancewa ta ɗaya daga cikin masu taimaka ma mai daraja gwamna a kan abun da ya shafi watsa labarai da wayar da kan jama'a. Ya zama wajibi idan wani abu ya taso mu taho mu ɗan tofa albarkacin bakinmu, mu yi magana, mu yi bayani don mu faɗakar da jama'a akan, musamman idan ana son a kawar da hankalin mutane. Duk da ba lokacin siyasa ba ne, amma a yanzu kana gani of recent, 'yan kwanakin ga biyu da suka gabata, wasu 'yan jihar Zamfara, 'yan siyasa wanda 'yan wata jam'iyya ne, suna ta zuwa da ababe daban-daban saboda sun rasa hanyar da za su bi na su samu nasara ko galaba ga wannan gwamnati. Shi yasa kuma sun kasa yi ma jihar abin da ya kamata lokacin da suna da dama, lokacin da suna da mulki. Yanzu kuma sun ga wannan gwamnati ta zo da ababe na ci gaba ga wannan jiha tamu mai albarka. Shi yasa suke ta ƙoƙarin zuwa suna maganganu kala da kala waɗanda za su ɗauke hankalin mutane ko kuma su yi ƙoƙari yunƙuri na ɓata ma wannan gwamnati suna. A babban makasudin abun da ya kawo ni a wannan gidan biredi naku mai albarka a yau, amin, gidan TV, shine don in faɗakar, in yi tsokaci ko in ce martani bisa ga wasu jawabai, wata tattaunawa da wani mai ba da shawara a kan lamuran siyasa ɗan jihar Zamfara, wanda zan ce zan kira shi matsayin wanda bai da alƙibla, wanda baya da aƙida, a dattijo da shi a cikin jihar Zamfara, wanda babu ko shakka yana cikin Dattawa, dattijo ne, amma kuma ya zo yana maganganu na ƙananan mutane waɗanda ba su kamata ba. Ya zo ya yi magana, na ga ya zauna ya yi hira da 'yan jaridu a gidan shi, yana ɓatanci, yana gayan wasu maganganu akan gwamnatin mai daraja Gwamna Dauda Lawal waɗanda duk ba haka suke ba. Abun da ya kamata, idan za ka yi magana ko suka za ka yi, ka yi suka mai ma'ana, ka yi amfani da ilimi wurin suka, sannan kuma ka gaya abin da an na gaskiya. Amma ka zo matsayinka na dattijo, ka yi rantsuwa da Allah, ga ka musulmi da ɗiyanka har da jikokinka, ka zo ka rance da Allah ka ce wallahi tallahi billahi inda aka fito da yanzu a jihar Zamfara tsaro an ga lamarin tsaro baya an ka ci.
A baka gani ya gaskiya, musamman ga al'ummar irin Anka da Bukuyum da Gumi, waɗanda a shekarun baya aka iya tafiya waɗannan garuruwa a koyaushe ake so, amma kuma yanzu su musamman al'ummar Gumi, Bukuyum sai da su yi zagaye a Sokoto?
Ko yanzu in abun da ya shafi tsaro, ya kamata shi ko yaushe abun da ya kamata 'yan jihar Zamfara mu gode ma Allah. Idan an ka samu ni'ima, mu gode ma Allah, sai Allah ya ƙara muna. Abun da ya shafi tsaro, kafin zuwan mai daraja Gwamna Dauda Lawal da zuwa yanzu, mu mun san an samu sauƙi. Saboda idan ko inda ka ce Anka ɗin da Bukuyum da ina, in ka auna da baya zuwa yanzu, alhamdulillah an samu sauƙi, tunda 'yan Anka ɗin suna zuwa a gari suna fitowa, 'yan Bukuyum ɗin suna fitowa, akwai hanya. Nan in ka auna a Zurmi, an yi lokacin da hanyar Zurmi daga Ƙauren Namo da baka iya wucewa ko ina, baka iya bi ta Dauran, baka iya zuwa Zurmi, balle haka wuce Zurmi kai Jibiya. Amma alhamdulillah yanzu wannan hanya ana binta. Yanzu nan wanda a ɗan ka sani na sani, an yi lokacin da nan ne Damba a Gusau ta koma yadda ka san Iraki. Damba ko hili ka ɗaga ba a sayi, ko duk wanda ya kwanta Damba bai da tabbacin za a tashi safe tare da shi ba a ɗauke shi ba. Amma yanzu yau tsakaninka da Allah, sharabon da ka ji an ce an shiga Damba an ɗauki mutane. Nan ne a bayan FCET Mareri, sai da ta koma duk mutanen unguwan nan sun wace, ba ta zaunuwa ba ta kwantuwa. Ka sani na sani, amma yau sharabon da ka ji an ce an hita. Nan titin ga Tsafe zuwa Kuceri zuwa Yankala, ka sani na sani, an yi lokutan da babu lokacin, babu rana guda a hadun wadda ba a tara motoci a kwashe mutane, ko da safe ko da rana ko da yamma. Tsakaninka da Allah, sharabon da ka ji an ce yau an tara hanyar nan. Nan hanyar ga ta Zurmi, kamar yadda na ce, an tare, amma yanzu an bari. Gada kai ka sani na sani, daba nawa ka sani ta barayi wadda asadanna gata wadda aka ɗauka mutane a kai a zo ana cinaki. Yau ko ga waya sharabon da ka ji bihilla ce bandits ana magana yadda gada an ka saba ka ji ana communicating da hillani bandits, ana cinikin mutane kamar awaki. Yau sharabon da ka ji an yi wannan. Alhamdulillah, matsalar ga daɗaɗɗiyar matsala ce, gadon ta yi shi mai girma Gwamna Dauda Lawal, kowa ya sani a matsalar tsaro an daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara. Amma zuwan shi yanzu, alhamdulillahi, an samu sauƙi. Abun da ya kamata duk ɗan jihar Zamfara mu aji adawa, idan lokacin siyasa ya a taho a yi magana, amma haka kamar butulci ne ga Allah da ya yi muna ni'ima an samu sauƙi, amma don adawa ta siyasa mutanen mu yan adawa su zo ce ba a samu komi ba, ba a samu sauƙi ba, baya an kaci. Allah na kallon su, Allah na kallon su, yana gani, kuma zai yi judging ɗinmu bisa abun da suke faɗi. Ya kamata mu gode ma Allah. Duk sanda ka gode ma Allah in yamma ni'ima sai ya ƙara ma. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Amma mun ki canza kanmu, mun koma haka nan mutanen mu kawai jihar Zamfara, a'a, ko adawa ta hi ko ina, ta hi tsami bisa ga ko ina. Sauran jihohi ba haka aka yi ba, ba inda babu opposition, amma ba haka aka yi ba.
Ya yi magana akan yadda gwamnatin ku a ta hihita garin Gusau da dukkanin ƙananan hukumomin jihar Zamfara, har ma ya kira cewa mai girma gwamna gwamnan 'yan garin Gusau ne kurum.
Ina mamaki da wannan magana, ba ma shi ɗaya ba, ko mai gidan shi shi ma ya yi wannan magana, mutane ma da yawa 'yan opposition suna wannan magana. Ina mamakin ka ce an hihita garin Gusau da wasu wurare. Ya kamata mutane su fahimta cewa kowace ƙaramar hukuma, ko kwanan baya na yi wannan bayani, akwai irin kalar project ɗin da taka buƙata. Tituna ne da aka yi cikin garin Gusau shine ya sa mutane ke ganin kamar ana yi Gusau ba a yi wasu wurare. Wasu sauran ƙananan hukumomi akwai inda Titunan ma har na shanya shinkafa suna da.
To ko Gusau
wasu ƙananan hukumomi titunan ma akwai su, ba a komi da su, shinkafa aka shanya, amma kila ba su da asibiti, ko kuma kila ba su da makaranta, ko kuma kila ba su da dai wani abu na more rayuwa. So idan an zo can an diba ba a yi musu titi ba don ba su buƙata ta, an yi musu asibiti ita suka buƙata, an yi musu, mi allaihi? Sannan a garin Gusau ɗin da ake magana a an fifita ko an gyara ko an wani abu, babu ɗan jihar Zamfara wanda bai da alaƙa in one way or the other da garin Gusau. Matsayin shi babban capital, gidan gwamnatin jihar Zamfara Gusau yake. Dukkanin ma'aikatun gwamnati na jihar Zamfara cikin garin Gusau suke. Idan kana ɗan Anka ko ɗan Gumi ko ɗan Cahe ko ɗan ina, kana aiki na gwamnati a Ministry of Education, Gusau kake, nan zaka zauna, nan zaka aiki. Idan Ministry of Health kaka aiki, Gusau kake. Don haka duk wanda ya yi magana akan garin Gusau, babu wanda bai da ala. Yanzu kowanne da nake magana akan shi, wanda ya zo ya wannan magana ya ce ƙauyen su ba ruwan gwamnati da ƙauyen su, an fifita Gusau. Tsakaninka da Allah, a Gusau yake zaune ko a ƙauyen su? Idan yana jihar Zamfara, shin ƙauyen su yake ko Gusau gida ne yake yaka zama? Shin menene in ba kiyayya ba da garin Gusau, menene laihin gwamna don ya gyara Gusau? Wa'in ga ayyuka da aka yi Gusau, dama abun da Gusau ne taka buƙata.
A ya magana cewa waɗannan ma titunan da aka yi a cikin garin Gusau ana yin su ne wanda kuma sanadiyar haka nan ne mutane da dama sukan rasa rayukansu, domin an yi su ne ba irin da al'umma sun ka saba sani ba. Ya za ku ce akan haka?
Ya ce haka nan, ya ce bai san iyaka adadin mutanen da sun ka mutu ba Gusau sakamakon gyare-gyaren titi da aka yi ko sabbin tsare-tsare da an ka zo da su. Ni ban san sadda mutane da ya kira adadin mutane waɗanda sun ka mutu ba, illa abun nan ne sabon tsari ne kuma zamani ne wanda inda an ka ci gaba duk haka ake. Wayan ga tituna da kake gani, inda aka ci gaba manyan wurare, za Abuja in ka te za ka gansu, Kaduna in ka te za ka gansu. Zamani ne, an saba da da roundabout, yanzu kuma an zo an kawo an sa danja, an yi katon junction danja ta a hankali a hankali. Ko da abun mutane na fuskantar ƙalubale gare shi don rashin sabo, with time a hankali a hankali mutane za su saba. Zai ƙara ma koyar da bin doka da oda. In ka taho danja ta tsayar da kai, ka jira sai lokacin da danja ta baka hannu ka wuce. Ni a tunanina wannan ci gaba ne, ba wani abu ba ne na abun a zo a yi ta adawa a kai. Gusau ɗin ga ana ta magana, suna ta cewa Gusau, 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 Gusau. Abubuwan ga da aka yi Gusau, ko da wani gwamna ne a ɗan wani gari ya zo zai su dama, babban birnin jiha tana buka inda aka ayyukan ga shekara. Ka tuna tun da an ka fara demokradiyya a 1999, titunan ga yanzu da aka mayawa sababbi aka yin su na zamani. Ka duba haga duk gwamnonin da an kai ba su yi ga ayyukan ba tsakiyar babban birnin jiha wanda akwai buƙatar su. So ko ba dan Gusau
ba ne. Yan adawa na zargin ku da cewa dukkanin waɗannan tituna a tituna ne wanda kun isko da ma akwai su, sai dai kun ƙara sabunta su. A wasu har ma na ganin cewa idan har za a ce ku dai ce kun yi, amma ba ku ce kun yi kwa, domin da babu su, wasu na samar da su ba, kuma dole ko kuna ku sai an gari lokacin da za su lalace. To wanda ya gyara, ai kun ga ya kamata a ce wanda ya asasa su a yaba mai ka haɗa magana wanda
Abdulmalik, Abdulmalik, bari in tambaye ka, shin da abun da an matacce da abun da babu shi gaba ɗai, me bambancin su? Ni to me, wa'anga ayyukan titunan ga da aka yi kamar matsayin matattu suke.
Kenan
Shin kai da adda gida matacce?
A yaba su ba.
Yes, ai abun da annan naya wanda adda wuri, kai kana da wuri, wurin ka ne, amma wurin nan ya mutu, ya koma ba yadda bai cikin hayyacin shi. Shin ka tai kai sare wani, ka kirkiri wani, kai baka gyara wanda a gare ka ba, to mi ka yi?
Abun da ake magana, su waɗanda na asasa titunan sun cancanci yabo. Lokaci ya dole za a zama to lokacin da sun lalace, amma kuma sai a ce duk ba su yi ba. Sai yanzu
To waɗanda an ka yaushe, an ka shekara nawa? Kai yanzu nan kana nan Gusau, ina nan da wayonka yanzu, yaushe ka gaya mani nawa ga wata, wace shekara ka san an yi titin Sani Abacha Road, titin da ya tashi daga nan Central Police Station, gidan Sambo, abun da ya tashi ya yi round din, ya yi nan Yariman Bakura Specialist, ya yi Lalan. Kai yanzu daga wayonka ka gaya man wace shekara ce, yaushe ne ka san an yi, shekara nawa, gwamnatota nawa an ka yi?
Waɗanda ba su kula ko da an yi abun nan shekaru da na wuce, gwamnatota nawa an kai waɗanda ya kamata su gyara su sabunta, amma ba su yi ba. Matsayin na garin ga babban birnin jiha, duk wani bako da zai shigo jihar Zamfara Gusau zai zo. Duk wani wanda zai taso daga wata ƙasa, wani investor ko wani abu, duk inda zaka taso daga duniya, in dai jihar Zamfara zaka zo, Gusau zaka sauka. Amma ba a yi su ba sai yanzu. Kuma to yanzu menene laifin yin su?
A 'yan adawa na zargin ku da cewa ko waɗannan ayyukan ma da kuke na gyaran tituna kuna yin su ne domin ku ɗan samu wani hasafi naku. Asali inda ya cancanta a ce al'umma suke cikin wani tashin hankali na rashin titunar, kamar sabbin unguwanni, kun ƙyale su, duk da cewa yanzu nan gaba kaɗan ko ma keke gare ka akwai unguwar da ba za ka iya wanda ka tafi ba. Me yasa ba ku mai da hankali ga irin waɗannan titunan?
Ko yanzu sababbin unguwanni da ina ana yi, yanzu waɗanda titunan da ake yi, ya kamata ka gane ko mutane su gane, su ne entrance da Da yauwa, da exit na hita, su ne na shigowa.
Mashiga.
Duk wanda zai shigo babban birnin jiha ta nan zai shigo, duk wanda zai fita ta nan zai fita. Yanzu Lalan to Lalan an gyara shi, menene laifi? Yanzu sababbin unguwannin ma da kace wurare wurare ana nan, yanzu ga aiki na ana yi a Cocin Kwano, titin da ya tashi nan ya shiga Abu Magaji, ya hita ya yi can naya, ya ratsa unguwa nawa ya yanka ya wuce, ana yi. Kuma kada ka manta, kada mutane su manta, ta halikin ga yanzu ya cika shekara 2 bisa mulkin ga. Ya kamata a yi uzuri, akwai abubuwa da dama waɗanda kuma kowane ɓangare yana taɓawa, ba wuri guda ɓangare guda ya riƙe ba. Babu sekta guda ta gwamnati wadda mai girma Gwamna Dauda Lawal bai taɓawa.
A kun cika shekara 2 kan karagar mulki, a 'yan adawa ko in ce 'yan jam'iyyar kuma na PDP suna ci gaba da koka, wanda shi kai ne wannan wanda kake mai da martani ya ce kuna cikin wani yanayi. A me gaskiya wannan magana?
To ni ban san ya aka yi ba, ko ban san ta yaya ba ne za a cewa dan PDP yana cikin yanayi a Zamfara, ko kuma dan PDP yana da ya sani a Zamfara. Shi dan PDP jihar Zamfara abu biyu ma gare, ga lada ga la'ada. Saboda ina da yaƙini duk wanda ya yi PDP a jihar Zamfara, duk wanda ya yi gwagwarmaya an ka samu nasara an ka kafa gwamnatin mai daraja Gwamna Dauda Lawal tare da shi, babu ko shakka yana da lada, yana da sakamako wurin Ubangiji, saboda ya zama sila alheri.
Amma al'ada
Duk abubuwan da aka yi a cikin jihar Zamfara na alheri, tabbas zai samu lada. Sannan la'ada ma kuma menene, daidai gwargwado ana ƙoƙari a ga cewa an taimaka ma mutane.
In na fahimce ka, babu korafi yanzu.
Sannan wannan gwamnati, ina gaya ma a mai biredi, mutane sun ɗauka suna comparing ɗinta ne da sauran gwamnatotan da suka gabata, suna haɗa ta ne kila inda an ka saba can, inda an ka fito ana wargadandan da dukiyar gwamnati, ana almubazzaranci, ana nan, ana nan, ana nan. Shi ya kamata mutane su gano wannan gwamna ko da ya zo da tsari ne, ya zo ne don ya taimaka ma a jihar Zamfara, ya farfado da ita daga inda an ka hito. Shi yasa ko yan PDP, yan adawa dai ka cewa yan PDP na cikin wani yanayi ko wani abu, babu. Ni ban san PDP ana cikin wani yanayi ba. Na san lahiya lau, kuma muna da kyakkyawar alaka tsakanin mu da mai girma gwamna. Shi yasa har na yi mamakin maganar da shi wanga ya yi, yaka cewa wai a gwamna baka gani ne ko ina, kana dan PDP baka gani ne gida ne, baka gani ne government house, babu ta inda za ka gani ne. Na yi mamakin wagga magana. Wallahi ina faɗa maka Abdulmalik, lambar waya da ka sani ta mai daraja Gwamna Dauda Lawal, wadda tun kafin ya zama gwamna, wadda ni san shi da ita, wallahi har yanzu ita ce.
Kuma in ka kira na
Kuma in ka kira shi wallahi zai ɗauka. Ba wai commissioners ba nashi, mukarraban shi. Yanzu nan ni kaina matsayina ɗan ƙarami da nake ma ɗan ƙarami, wallahi tallahi in ni kira mai girma gwamna yana ɗauka kuma ya saurare ni. Idan wani abu ne, wata shawara ce zan bayar ko wani abu, ya saurara kuma ya amfani da ita. So mai girma gwamna ko yaushe ko shi buɗe take. Sannan abun da yasa aka cewa government house, an saba da inda an ka hito, a ko yaushe a kwaso 'yan siyasa a yo government house, 'yan turuwi a yo government house, a yomi a yomi. Gwamnoni ma ba su zama suna ɓoyo, ba su shigowa government house. Saboda mi? Don kada a liabilities ko kuma mutane da za a zo a hana aiki. Government house, kakkamance, wuri ne na aiki.
Babu dalilin da zai sa a ce a wurin siyasa a tai a yi siyasa party office. Ni ga fahimta ta, idan harkar taron siyasa ce, a tai a yi. Government house wuri ne na aiki inda gwamna yake zaunawa yana executing abubuwa. Don haka abin da ya kamata a kowa ya a bar government house a yi aiki. Shi yasa mai girma gwamna in ya shigo wata nan ƙarfe 9 na safe, na gaya ma ranar nan ma sai ya kai ƙarfe 2 na dare, ba abun da ake yi government house in ba aiki ba. Haka in ka duba ma'aikatun yanzu ma gaba ɗaya na jihar Zamfara, in ka tai za ka ga ko ina ana aiki, system ya dawo yana functioning yadda ya kamata. Saboda yadda an ka saba ka ga 'yan siyasa an tayi an je an cika ofis, ana zuwa ana yawace a can maula ofisoshi, yanzu an daina. Matasan ga gaba ɗaya an zo an kira su, an zaunar da su, an ba su ayyuka, wasu a Zayo Sab, wasu a ina, domin su dogara da kansu, don kada su je su takura ma shugabanni.
magana kwa Zayo ana ganin cewa ta Lulluɓa ce an ka yi, domin tsohon aikin nan ne na yi ko wanda aka ba matasa tun 1999, shi ne har yanzu ake yi. Ko akwai bambanci tsakanin su?
Ai kamar yadda ka ce YECO, ka ce YECO da Zayo Sab yanzu ko ga suna iri guda ne.
Shi ne aka kira wa lulluɓa.
Babu wata bululluɓa ga yadda aka saba. In ma can yadda kace yadda aka saba, kila in ma an ɗauke su, wasu tsirarun mutane ne ake ba kuɗaɗensu da sunan shugabanninsu, su zo suna rarraba musu. Kila an ce a ba su 10,000 10,000, shugabanninsu su ba su dubu huɗu huɗu ko 5,000 5,000, su tai su abun nan. Yanzu an riga an gyara system ɗin, an zamanantar da system ɗin. Idan kana aiki Zayo Sab, babu wani mai gidanka ko wani abu wanda zai biyan ka albashi balle ya tauye ma wani abu. Direct daga finance zaka ji kuɗinka an tura ma, naira ka guda ba ta ciwon kai. Don haka an canza ma, ko da iri ne yadda ka ce, an canza ma abun tsari. Yadda yake da ba haka ne yake ba yanzu. Yanzu is transparent, ba irin da ba.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.